Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare kuma barkanmu da jimiri na sake kasancewa da ku a cikin wata tattaunawa ta musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allah a daidai wannan lokaci gamayyar kafafen yaɗa labarai na jihar Kano ne za su haska karɓar bakuncin tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin da ta gabata ta Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kazalika tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar yankin ƙananan hukumomin Kura Madobi Garun Malam cikin jam'iyyar APC. Magana ce ta sarkin yaƙin jam'iyyar APC, wato Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda tuni yana wannan zaure da muke fata insha Allah kafafen yaɗa labaran da suka haɗa da Rahama Radio da muke tare da Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai kuma Aliyu Safiyan Alhassan daga Hikima TV, da kuma Ɗan Uwa Rano TV da muke tare da Ibrahim Isa Ɗan Uwa Rano, da Daily Fen da muke tare da Kabir Imam Hagu, sai kuma Bijin FM da muke tare da Alkasim Muhammad Nasir Farkiya, da Aminci Radio da muke tare da Shazali Sale Farawa, sai kuma DCL Hausa da muke tare da Salim Muhammad Fage, da kuma Voice of Africa da Sayyidi Haruna Kutama muke tare da shi. Idris Muhammad Abdu ne kuma daga Express Radio da raka a cikin wannan tattaunawa. Kuma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, muna maka lalle marhaban a madadin hukumar kafafen wannan yaɗa labarai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, sarkin yaƙin jam'iyyar APC Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso dai lokaci zuwa lokaci yakan zuwa ya shaida wa al'umma ina aka kwana, ina kuma za a tashi dangane da murginawar tafiyar siyasar gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuke biyayya. Wataƙila kafin mu sauko jihar Kano, jam'iyyar APC a mataki na ƙasa ana jiyan da ake kuka dangane da kamun na gwamnatin Asiwaju da aka da tsitsin rayuwa da kuma sauran abubuwan da suke da ciki kai tsaye da batu na tashin wannan farashin mai da kullum ake kallon mata canza zani. Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wannan gaba ce ta zo da aka jiyan da tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP ma Atiku Abubakar da na Labour Party da Obi, haɗi da tsohon minista Rotimi Amaechi, duk sun koka cewar ya kamata ma al'umma su fito domin dai neman 'yanci ta fuskar wannan hali da ake ciki. A matsayin ku na masu biyayya da wannan gwamnati, ya kuke kallon yanayin nan? Ya kamata a kwance gizon ne ko kuma dai har yanzu hakurkurtar da al'umma za ku ci gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai, kafin in zo kan tambayar kan, ina so in yi amfani da wannan dama a madadina da iyalaina da dukkanin masoya da magoya baya, miƙa jajena na ta'aziyya ga wata 'yar jam'iyyar mu ta APC mai ƙoƙari wadda ta yi hatsarin mota ta rasu a jiya, aka binne ta a yau, sai mama, Allah ya gafarta mata. Ina miƙa wannan ta'aziyya ga shi jagoranmu mai girma a shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ma'aikaciya ce a ofis ɗinsa, da dukkanin ma'aikatan da suke ofishin mai girma shugaban jam'iyya da kuma shugaban jam'iyya na jihar Kano da dukkanin masoyanmu, musamman waɗanda aka zaɓa da waɗanda aka naɗa da dukkanin masu ruwa da tsaki. Mune musu ta'aziyya, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Muna kuma miƙa wannan ta'aziyya ga dukkanin 'yan uwa musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya gafarta musu, in tamu ta zo Allah ya sa mutu da imani, mu tashi da imani. To, kamar inda ka yi tambaya ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu yana hutu daga ƙasar Ingila ya tafi Faransa, yanzu mai girma mataimakin shugaban ƙasa wanda shine acting, watan mai riƙon wannan kujera ta shugabancin ƙasar Najeriya, Kashin Shatima, dukkanin waɗannan abubuwa da kake faɗa, musamman na matsin rayuwa, ai an faɗe su, kuma na sha faɗa kuma na sha bayani. Kuma tun daga kan shi Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, ni na ga wani bidiyo ma da shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi, sai da ya faɗa abubuwan da suka shafi arewa da mukaman da aka ba arewa a ɓangaren tsaro, ɓangaren aikin gona, da yake shi ma'aikaci ne na banki, har da kwabban ma sai da ya fito ya faɗa a wata fira da aka yi da shi. A misali, ministan gona ɗan arewa ne, dukkanin abubuwa da ya kamata a taimaki 'yan arewa Tinubu ya yi. Ya faɗi harkar tsaro da take addaba yankinmu na arewa da sauran sassa wanda suka hada da su Maiduguri, North East da kuma North West. Kusan wannan abu nan ifi ta'azzara. Nan ma ya faɗa cewar ga ministoci guda biyu da kuma wasu manya-manyan ministoci kuma waɗanda ya faɗa kusan guda huɗu zuwa biyar a cikin kasafin kuɗin da aka yi na faɗin a Najeriya, su suka fi kowa yawan watan kasafi, watan kuɗi da aka ware wanda za a taimaki al'umma, kuma aka saka 'yan arewa, wanda su wayannan 'yan arewa da aka saka, an saka su ne a matsayin su ƙoƙari su kishi akan abin da ya shafi watan arewaci, musamman harkar tsaro. Kaga sai aka ɗauko a tsohon gwamnan jihar Jigawa, shi minista ne. Aka sake ɗauko Bello Matawalle, shi ma tsohon gwamna ne, kuma inda abin ya fi ta'azzara ɗan Zamfara ne, da Zamfara da Sokoto da Keffi kusan lokacin jiha ɗaya ce. Kuma sati 2 da suka gabata ko 3, da girma shugaban ƙasa ya tura shi wannan jami'i na tsaro, a jami'an tsaro da shi ƙarƙashin jagorancin shi Bello Matawalle, wanda suka je aka yi taba ta kashi har aka kama ɗaya daga cikin kasurgumin wanda ke addaba 'yan arewa a wannan ɓangare, wanda ake cewa su nunu, wanda kowa ya gani. Aka yi ta kashe manyansu, aka yi ta abubuwa da yawa, wanda kusan satin nan ma ya sake komawa tare da su jami'an tsaro ya ta wa'yansu ƙananan hukumomin. Na gani a social media ya je Birnin Gwari, a birnin akwai Ɗan Isa, ƙaramar hukuma ce da ko Birnin Gwari ne, akwai wata ƙaramar hukuma wadda ya je ziyara, akwai hanyar ma da an fi shekara 8 ba a bi. Ya je a mota kuma ya zazzauna da mutanen gari a cikin Sokoto. 'Yan wayannan ƙaramar hukuma sun faɗi ƙorafe-ƙorafe, sun faɗi halin da ake ciki, kuma sun yi yabo, sun ce wallahi tun da aka shigo yanzu ana samun sauƙin tsaro. To kaga ai da idan ka duba abin da yasa ne wannan bayani, dukkanin ƙalubale, duk sanda Atiku zai yi magana ko Peter Obi ko Amaechi da ya fara jiya ko Kwankwaso ko irin su Buba Galadima ko irin su Naja, ai kullum da sauran wayansu daga arewa, ai magana suke yi akan harkar tsaro ta lalace a arewa. Amma wannan ɗan samun nasara da aka yi, ni har na yi ƙalubale, ban ga wani ɗan arewa wanda ya zo yi addu'a ko i goya baya ko ice wannan abu ya yi daidai ba. To wannan ita ce matsalarmu da muke fama da ita. Kuma idan ka ɗauko wannan tarihi, sanda muke jam'iyyar PDP lokacin Goodluck Ebele Jonathan, ni da nake magana a kafa yaɗa labarai a jam'iyyar PDP a wannan lokaci, ai babu irin ƙalubale da ba a yi mana ba akan cewar har ma kusan kafirtar da mu aka yi. Duk wanda ma ya zaɓi Goodluck Ebele Jonathan sai a ce kafiri ne. Babu abin da ba faɗa ba a jihar Kano. Aka ɗauko talaka, ba a taɓa samun talaka wanda ya fito zunzurutu ya yi rigima, ya tsaya ya tsare ba da kokobo ba, har da tara kuɗi irin Buhari, akan yana ganin cewa zai sami sassauci akan tsaro, sassauci akan man fetur, sassauci akan abinci. Kowa ya san wannan, amma ka san 'yan Najeriya saurin mantuwa gare mu. Duk inda aka ce da kai kana kan kujera, to za ka ji ana ta caccakarka. Ran da ka kauce sai a ce ai gara tawa ne. To haka tsarinmu ike na 'yan Najeriya, babu abin da ba a yi ba. An yi irin wayannan abubuwa, amma dai a ƙarshe ga abin da ya faru. Allah ya kawo Buhari, kuma kusan ajandar shi mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, ita ce harkar tsaro, harkar man fetur, harkar abinci, talaka zai ji daɗi. To amma dai ba wai suka nake ba, talakan da iwon nan ina nan shi kamata ya fito ibada ansa iya shekara 8 ɗin me ya faru. Janar Muhammadu Buhari ya zo i wata 6 bai fara bai ministoci ba, aka yi masa uzuri. Ya sake tafiya wata 6 rashin lafiya, aka yi masa uzuri. Ya sake shekara 2 aka yi uzuri, i 3 aka yi uzuri, i 4 aka yi uzuri. Aka zo magana zaɓe aka ce a sake zaɓarsa, ya sake dawowa sai da yi shekara 8 a uzuri. Kuma ita tarihin siyasar tamu, watan wani abu muke yi tsakanin kudu da arewa. Shi wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba ma tare da shi a baya lokacin da muke PDP. Yana da jam'iyyarsa wadda ake cewa ACN, yana da gwamnoni wajen guda 4 ko 5. PDP a wannan lokaci aka fito, muka fito da General Olusegun Obasanjo.
A wannan lokaci a jam'iyyar PDP, a Obasanjo ko akwatinsa bai ci ba, duk Tinubu ne wannan jam'iyya ta ACN ita ta ci zaɓe. To a ƙarshe Janar Muhammadu Buhari ya riƙa fitowa takara, talaka ina son Buhari, a cikin jam'iyyar APP ta koma ANPP. A ƙarshe duk muka zo ma muna cikin jam'iyyar ta ANPP. A wannan lokaci ana da gwamnoni guda tara, sai da ta dawo Buhari ya rage da gwamna ƙwaya ɗaya tak. Haka aka yi, duk suka riƙa fita suna komawa PDP. Duk da wayanmu aka yi wannan abubuwan, amma dai a ƙarshe shi Bola Ahmed Tinubu ya tare a Kaduna gurin Janar Muhammadu Buhari, aka haifar da abin da ake cewa maja. Mu muna jam'iyyar ANPP a wannan lokaci. Malam Ibrahim Shekarau shine kusan wanda aka saka wanda suka yi ƙoƙarin shirya wannan maja daga ɓangaren ANPP. Shi kuma ina jin ya kawo Bisi Akande. Kusan Bisi Akandan nan sun fi shekara 50 tare da Bola Ahmed Tinubu, har gobe suna tare. Ya ma riƙe caretaker na ita na jam'iyya ta ANPP. To muka zo muka narkar, akwai ɓangare na APGA wanda Rochas shi ma ya shiga daga ɓangare na maja. Aka haɗu aka haifar da maja, aka yi jam'iyyar APC. A wannan lokaci muna ciki, Allah ya kawo muna cikin wannan jam'iyya, abubuwa suka taso, abu ya yi nisa, sai aka zama cewar Janar Muhammadu Buhari sai ya kawo ziyara Kano. A wannan lokaci Kwankwaso ina gwamna. Sai aka zo sai aka ce Kwankwaso ya dawo wannan jam'iyya ta APC a ta maja da aka yi. Da ya dawo cikin maja, wannan ta sa idan ka zo gwamna izo, duk inda ka kai da jagorancinka a wannan lokaci, to kai ba jagora ba ne, gwamna ake ba jagora. Shine tsarin mulkinmu na ANPP, shi aka yi applying a cikin APC. Wannan ita ta sa Malam Ibrahim Shekarau a lokacin muna tare muka shiga muka sake koma PDP. Sannan kowa ya gudu ya bar Goodluck. An ce man fetur, ina jin abin da ake sayar da man fetur kusan 70 da wani abu ko 100 da wani abu, dala tana 120, 160, shinkafa 8,000 ake sai da ita, sukari 7,000. Aka riƙa ana tsada, aka yi zanga-zanga. Adam Oshiomhole ina jam'iyyar mu yanzu, ina jin sanata ne, shi ne aka zo aka yi zanga-zanga da 'yan kwadago, ƙasa ta tsaya cik akan ana tsadar rayuwa. Aka zo aka fito, Janar Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu, Yarabawa suka mara masa baya, aka tsaya aka tsare. Muna ji muna gani, Kwankwaso yana gwamna a jihar Kano. Manyan da muke cikin wannan jam'iyya ta PDP, Aminu Wali minista ne, Malam Ibrahim Shekarau minista ne na ilimi, Lado yana sanata zaɓaɓɓe, akwai wata Baraka, Sanata Baraka ta tsaya takarar sanata, tana special advisor ko assistant ne to shi mai girma shugaban ƙasa a ɓangaren noma, gurin da ake samun kuɗi. Aka ɗauko watan kayan aiki na wannan lokaci, har waƙa aka yi, an ci kuɗin makamai, wadda Rarara ya yi. Babu irin abin da ba a yi ba, aka ɗauko duk abin da aka ɗauko. Amma a ƙarshe da aka yi wannan haɗi da Tinubu da Buhari, sai ya zama cewar an zo an faɗi wanwar. Ba na mantawa a lokacin idan na fito gidan rediyo, sannan babu wannan kafar yaɗa labarai ta yanar gizo. Ga shi nan yanzu muna da gidajen rediyo kusan 50, da waɗanda suka buɗe online sun fi guda 100. Kwata-kwata gidan rediyon Freedom ne, sai gidan rediyon Kano, sai 'yan kaɗan daga ciki. To muke fitowa in mun yi tallan Tinubu, akwai wani malami, ba sai na faɗi sunansa ba, ibugo min waya ya ce, "Kai wannan irin shaidani ne, wannan kafiri, ya zaka yi ta tallansa ne?" Duk da kalma ce wannan mata tafi social media, ba wai muzantawa ne ba. Na ce, "Ai malam, so nake ka gaya min, na yarda cewar Goodluck Ebele Jonathan Kirista ne, amma wane ne ya ɗauka mataimakinsa?" Sai ce Namadi Sambo. Sai ce, "To Namadi Sambo ma, abin da ake kiran Namadi Sambo, ai wani kaji an ce Namadi, ai na Madina kenan, irin wanda aka haifa ma a Madina ne." Ba abin da ba mu ba a wannan lokaci. Na ce kuma Janar Muhammadu Buhari nan da kuka ɗauko a wannan lokaci, wanda ba ma tare, sai a zango na biyu da muka zo muka haɗe. To Shi kuma gaya min wane ne mataimakinsa? Da shi fasto ne ma, kuma kaga fasto babban malami kenan a tsari na Kiristanci wanda ba musulmi ba. Saboda haka idan da magana ake ta musulmi kawai shi ike takara a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, zan daina maganar tallan Goodluck Ebele Jonathan, in zo in maganar wanda yake musulmi. Wannan abun tarihi na ɗauko don mutane su fahimta cewar idan ka ɗauko wannan tarihi sai ga cewar to duk fa wannan abubuwa da ake faɗi na ganin da ma laifinmu gaba ɗaya, kowa mai laifi ne. To gabar da nake so in zo a ƙarshe kafin an sa maka tambaya, da aka zo wannan zaɓe, ai duk inda aka rangada zaɓe, gashi ba muna da gwamnati ba, a su sun haɗe, mu ba mu da, muna da gwamnatin tarayya. Amma a Kano da aka zo zaɓe, kowace ƙaramar hukuma zai ga ce kuri'a 1,000 ko 2, 1,000 ko 2. Amma ina nan ko yanzu ku 'yan jarida ku je hukumar zaɓe a ɗauko wannan kuri'ar tawa, sai na samu kuri'a 12,000. Kwankwaso a wannan lokaci Buhari ya samu kuri'a 23,000. 'Yan Madobi suka zo suna tsalle, an kada Musa, an waye waye. Ana duba kuri'a sai ga a mazaɓar Kwankwaso yana gwamna, ana rigimar Buhari a wannan lokaci, baka isa ma ka zo gidan rediyo kai magana Buhari baka taɓa shi. Ina jin su Ɗan Bulkin nan su ne 'yan Buhari da su Buba Galadima da wata Naja kafin a zo duk a ɓata. Idan ma ka ce za ka yi magana Buhari a wannan lokaci, in kai wasa yanzu nan sai ka sha bulala. Babu abin da ba a yi ba. Amma da ya zo shekara 8, ya aka ƙare? Me ya canza? Sai komai ya ɗaga ya ci gaba da tafiya. Kuma a ƙarshe aka zo bayan dab da zai sauka, tallafin man fetur dama ina ɗaya daga cikin wanda Buhari ya ce idan ya zo zai cire shi. Sai da aka shekara 8 bai cire tallafin mai ba. Sai bayan ya sauka ya ce ya tara tallafin mai. Kuma Kwankwaso ya ce zai cire tallafin mai, Peter Obi ya ce zai cire tallafin mai, Atiku ya ce zai cire tallafin mai. To kaga kusan dama duk abubuwa ɗaya suke yi. Saboda haka ni gabata ina tare da talaka. Kuma kamar inda kullum muke faɗa, ni na zo gidan rediyo abin da nake cewa a sassautawa al'umma. Yau ina da dama, na samu dama, ai zan taimaki al'umma. Kuma shi kansa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya faɗa, ya ce wannan hali da ake ciki a daure, amma fa duk da an cire tallafin mai ya ba gwamnoni kuɗaɗe maƙudai. Kuma haka aka ya ba su abinci, ya ba su kuɗaɗe maƙudai. Amma abin takaici, duk da na ga wani malami a social media, Allah ya saka mata da alkhairi, ya fito ya faɗi gaskiya, ya ce duk wayannan masu mukamin daga kan gwamnoni, sanatoci, suwa, duk su ne matsalar Najeriya. Ka taɓa jin wani gwamna kwanan nan aka ce an ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kanta a Supreme Court, za su sami kuɗaɗe wanda za su riƙa zuwa? Shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ne don ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi ya zama cewar kuɗinsu ya je kai tsaye, ya zama cewar kuɗaɗensu ya je kai tsaye. To amma abin takaici da idona na gani, tun da ake rigima na harkar tsaro, in banda Nuhu Ribadu da ya taɓa kiran gwamnoni na arewa aka tantauna har aka je da wasu Amerika akan harkar tsaro, in ga dai su gwamnoni namu na arewa guda bakwai da kuma sauran na ɓangaren can, ɓangaren Maiduguri, Yobe, Sokoto, su haɗu su 18 ko 17 su ma tunkari shugaban ƙasa akan wannan tsaron su faɗi wani abu, ni ban taɓa gani ba. Wannan matsalar da aka yi ta tsitsi da ake ciki ta ƙarin kuɗin man fetur ko cire tallafi, tunda suna da interest ko kuma suna jin daɗin kuɗaɗen da suke samu, babu wani gwamna da ya tunkari Bola Ahmed Tinubu ko Kashin Shatima ya ce yana nemo wa al'ummarsa ahuwa. Amma ana cewar an ba da Supreme Court judgment, za a fara ba da kuɗaɗe su tafi direct, sai ga gwamnonin nan gaba ɗaya, babu namu ba na PDP ba na APC, sun tafi gaba ɗaya su 36, sun tafi sun yi dobale wajen shugaban ƙasa, a da Allah a taimaka mana, a bari muna nan za mu yi tsare-tsaren zaɓe zuwa ƙarshen watan Oktoba. Shi yasa ko ina aka saka zaɓe aka ce za a yi shi kafin ƙarshen wannan wata na Oktoba. Daga baya kuma sai muka sake samun labari wasu ma gwamnonin suna nan suna ƙoƙari Za su shigar da ƙara, ba su yarda ma da wannan abun ba, saboda suna amfana da kuɗaɗen da za a ba talaka ije local government na ƙasa iji daɗi. Amma duk babu wanda ike yi, shiru. Talaka bai gano wannan illar ta abin da ake yi da al'ummar da ba sa isar da saƙon har ƙasa ba. To inda za mu ci gaba da zama akan wannan, daga an yi magana sai ka ɗaga hannu sai ka ce Tinubu ne. Na yarda Tinubu ne tunda shi ne shugaba, amma Tinubu yana da hurumi, huruminsa an zaɓe shi, kuma dukkanin gwamnoni suna tare da shi. Amma dai abin da muke so mu isar da saƙo, wannan tsanani da wannan abubuwa da muke ciki da wannan abubuwa da ike faruwa da gwamnoni da ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, sai an je an zauna an kalli abin da idan basira, a kawo wa al'umma sauƙi. Zagi, suka, babu inda za a yi. Yanzu na kawo misali ga abin da yake faruwa akan harkar tsaro. An samu sauƙi akan harkar tsaro, babu wani babba wanda ya fito yake cewa alhamdulillah, yanzu an gode Allah ana samun. Bance an gama da harkar tsaro gaba ɗaya ba. Ka san mutane akwai shari, da kayi magana sai a juya ta. Na ce an samu sauƙi, kuma a matsayina na wanda nake magana a kafa labarai, muna fata harkar tsaro ba siyasa ba ce, Allah ya kawo mana ƙarshen ta baki ɗaya, kuma addu'a muke musu. To har yanzu har gobe ni ma gabata ita ce mai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima uzuri, kuma muna kira ga gwamnoni su ma su kawo wa al'ummar Najeriya sauƙi akan wannan abin da ake ciki. Amma dai sai a duba kuma tarihin da abin da na faɗa, me ya faru. Akwai da wanda an gan mu ai yan Goodluck ne. Yanzu in ka ɗauko Goodluck ka ce ya tsaya takarar shugaban ƙasa, a guda za a zo a ce zai tafi, za a zaɓe shi.
Ya fi naku kenan.
A'a, wai misali nake faɗa. A baya abin da Goodluck yake da shi shinkafa 8,000 ce, yanda koma 100,000. So duk inda za ka zo, ko malamai dama suna wa'azi, ni ba malami ba ne, amma dai Allah ya ce ka zama ɗaya daga cikin mutum uku, ko ka zama mai koyarwa, ko mai koyo, ko mai sauraron wa'azi. To ba za ka zama jahili ba. Mun ji a wajen wa'azi malamai suna faɗa cewar ku yi wa shugabanninku addu'a. Idan kuka yi musu addu'a to sai su shiryu. In kuka ci gaba da la'antar su, to sai su bijire muku, sai kuma ku ci gaba da shiga cikin hukuma. Kuma ne dukkanin shugabanni addu'a.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Honorable Musa Ilyas Kwankwaso.
Na'am.
Abinda magana ka take faɗa, idan bera da sata daddawa da wari, ma'ana al'umma su ga laifin gwamnoni fiye da yadda za su ga laifin shugaban ƙasa.
Kwarai ma kuwa.
To amma kun san da matsalar gwamnonin nan, tun da shekara da shekaru ana zargin su da handame dukiyar talakawa da ake ba su. Amma kuma suka zo suka ci gaba da yin gangan ko su je gurin shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya saurari bayanin su, a ci gaba da ɗaukar haƙƙin talakawan ƙananan hukumomin ana ci gaba da ba su.
To ya za ka yi?
Wannan anya ba kuɗin ne dai kuka
Ba mu ba ne, ai baka da yanda za ka yi.
Bindiga suka sa shugaban ƙasa ne suka ce sai ya musu.
Kuma gwamnonin ai ba wai duka aka yi ba. Yanzu idan ka duba lokacin da muke jam'iyyar ANPP, ai kaga Malam Ibrahim Shekarau ne aiki da shi, kuma na yi shugaban karamar hukuma. Amma kuɗaɗen ƙananan hukumin miliyan 30 Madobi take samu a wannan lokaci, in ba mun samu wani ƙari ba. Amma idan aka ɗauke kuɗin ruwa da ake sayan injin gas ana bayarwa da ɗan wani abu da yake ɗan commitment, sauran ba mu za a yi mu tafi da ƙananan hukumominmu da kansiloli mu je mu magana da wannan abun mun wa mutane aiki. Ai ba shi kaɗai ba ne kuma akwai gwamnonin da suka yi.
Shi ne nace shi shugaban ƙasa ba zai iya jajircewa ya ce tunda haƙƙin talakawa ne ba za mu ci gaba da baku ba?
Duk abin da shugaban ƙasa zai yi, zai jajirce ice a yi. Shi yasa yi ƙoƙari Supreme Court ta ba da judgment cewar wa'annan kuɗaɗe a kai su ƙananan hukumomi.
To me yasa ba a biyayya ga hukuncin kotun?
To ai abin da suka nema zuwa ƙarshen wannan wata, idan wannan wata ba a gama ba, ba a shigar ba, idan shugaban ƙasa bai ɗauki mataki ba, a nan ne za a zargi shugaban ƙasa. To wannan shine, amma ita ce matsalar talakan Najeriya, gwamnoni da ƙananan hukumomi. Idan an saka musu kuɗaɗensu, idan an ba su 'yanci, na yi imani wannan matsalar da muke tare da ita kashi 60% in Allah iya da za ta ragu, talaka kuma iji daɗi. Saboda haka a yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu uzuri da mataimakinsa. In Allah iya da muna sa rai wannan abun ƙarshen wata na Oktoba, idan aka zo magana kuɗaɗen da inda ake ba da su, kafin Disamba za mu ga ƙarshen abin da zai faru, a samu sauƙi da yadda Allah. Shine fatanmu.
Abinda wasu ke kallo, kuna ɗora wannan laifi a wuyan gwamnoni, alhalin wasu na ganin mafi akasarin gwamnonin da suke ƙasar nan, jam'iyyar ku ta APC A ƙarƙashinta suke. Kuma idan har ya kasance su ɗin ne da laifi kenan, jam'iyyar ku ta gaza tun daga sama har ƙasa kenan.
To ai kamar yadda kake ɗan jarida, ni ma ɗan jarida ne. Tambaya muke yadda al'umma za su fahimta, kai kuma ka kawo abin da ba za a fahimta ba. Kar ka manta, gwamnoni ne suka je suka gaya shugaban ƙasa, suka ce zaɓen mu aka yi kamar yadda aka zaɓe shi. Tsari ne na gwamnatin tarayya wanda akwai shugaban ƙasa, kowa nasa ne, akwai policy da ake kawowa wanda ya shafi kowa da kowa. Ai ba zancen gazawa ba ne. Ga shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, gwamnonin ma ake lallaɓa su yadda, amma gwamnonin sun ƙeƙashe ƙasa, sun ƙi yadda, kuma sun ƙi zuwa su yi magana akan halin da talaka yake ciki, amma sun tafi suna magana akan kuɗin local government. Dan Allah a ban musu, a ɗaga musu wata 3. Sai ka je ka tambayi gwamnoni, sanda ka samu fira da wani gwamna ko na Kaduna ko na Enugu ko na waye, ima tambaya, sai ka ji ya aka yi bai amfani da waɗannan kuɗaɗen ga mutanensa ba.
Ma sauraro wanda suka riske mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne da sarkin yaƙin jami'ar APC, tsohon kwamishinan raya karkara, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, daga kafafen yaɗa labaran da suka haɗa da Rahama Radio da muke tare da Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai kuma DW Hausa da muke tare da Salim Muhammad Fage, da kuma Aliyu Sufyan Alhassan daga Hikima TV, Dan Uwa Rana TV da muke tare da Ibrahim Isa Dan Uwa Rano, sai kuma Voice of Africa da muke tare da Sayyidi Haruna Kutama, Daily Pen wakilci ne na Alhaji Kabir Inuwa Yahudu, sai kuma Aliyu Sufyan, sai kuma Bijin FM muke tare da Alkasim Muhammad Farkiya, da kuma Aminci Radio Shazali Sale Farawa da Idris Muhammad Abdu daga Express Radio, wanda muna tattauna ne da Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da yake batu akan ƙoƙarin kare muhimmin siyasar gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk da dai gwamnati take shan cari ta fuskoki da dama sakamakon tsitsin rayuwa. Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, mu dawo nan jihar ka ta Kano, jihar Kano da hamayya kuke wa gwamnatin a matsayin na 'yan jam'iyyar APC da suke NNPP Kwankwasiya. Ko da dai kafin mu yi zurfi a ciki, an ce ana zabarin Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso domin dai mai wanka shigowa cikin jam'iyyar NNPP, kamar yadda shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya faɗa. Wannan lissafi ya zo gwajenka, kuma a shirye kake karɓo wannan kira nasu koya?
To ni wannan amsar da zan bayar ko kuma abin da zan duba shine, shi kaga shugaban jam'iyya ne na NNPP kamar inda ka faɗa, ya ce da yake da karɓi Musa Ilyasu Kwankwaso. To abin da ban gane ba shine, Kwankwaso ne zai karɓe ni ko kuwa waye zai karɓa? Tunda ai kaga gwamna ne guda biyu, wataƙila sai yi ƙarin haske ya ce a'a, gwamna Kwankwaso wanda baya amfani da jan biro shine zai karɓa, ko kuma Abba Gida Gida wanda yake hoto ne shine zai karɓa. To kaga wataƙila mutane sai su fahimta waye zai karɓan a ciki.
Abban ne hoto?
A ƙwarai kuwa.
Amma jam'iyya ba gaba take da kowa ba misali?
A'a, ai shine nake faɗa. Jam'iyya ita Kwankwasa ce, kamfaninsa ne, kuma na sha faɗa. Ko ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Shin watakil wa zai karɓan a ciki? Watakil da Kwankwasa ne yi magana zai karɓe ni, to kaga sai in ce ai wannan dan uwana ne, zamu duba, dama jam'iyyar mu ɗaya. Ina tunanin to ai shine gwamna. Kaga idan gwamna ne zai karɓi, Kwankwasa ne zai karɓan, kaga ai shine gwamna. Amma A'a, Abba ba gwamna bane.
Gwamna ko Abba, ai shi
To akwai wancan magana.
Ta me?
Cewar za a
To ai shine nake faɗa. Ai sai ma ka faɗa waye zai karɓan, domin gwamna ne guda biyu, da wanda yake kan kujera wanda aka rantsar, wanda aka sa masa Alkur'ani aka ce kada isan kai, ya riƙe kowa, i adalci, kada ya bada sirrin gwamnati. Ya zo kuma a ƙarshe ya ɗauki sirrin gwamnati ga baki ɗaya kaf ya ba Kwankwasa saboda yana biyayya da shi.
Biyayya ce ta jagoranci.
Ba jagoranci ba ne. Ai Allah ya sakawa shi Baba Ganduje da alkhairi. Da duk ɗan Kwankwasiya wanda yake gani gani yake yi ai Ganduje ya ci amana, ya yi ba daidai ba, bai biyayya ba, bai waye ba. Amma idan ka ɗauko tarihi Kwankwasa da ba a matsa masa ba, wannan na sha faɗa, shi ma ɗauko shi aka yi kuma haɗuwa aka yi maja. Allah ya sa muka fito daga ɓangaren taɓo ya zama gwamna. Akwai Santsi, akwai NPN, akwai Aminu Wali, akwai Rimi, sannan kuma akwai mu Dauda Ɗangalan, mu ne ɓangaren taɓo. Allah ya bamu, aka raba mukami, aka yi gwamnati. Duk wayannan mutane na sha faɗansu manya, duk sun mutu. Guda ɗaya ne yake da rai, Aminu Wali. Babu wanda Kwankwasa bai ɓatawa ba, saboda kawai ina ganin sun zo ma za su nemi alfarma, amma sai da suka ɓata. To amma fa wannan takaicin a Kano wanda na faɗe shekara 3, akwai 'yan baki da kunu da tasono da hanci wanda ma ba su san waye Kwankwasa ba. Ni duk wasan da wani zo zai magana a gidan rediyo yake magana Kwankwasa, kallonsa nake yi. Domin idan ka ce ka san Kwankwasa, to mu yau shekara ta 59, zan shiga 60.
Kwankwaso 67 zai shiga 68, shekara 9 muke tare da shi. Kaga tun na ɗan jariri muka taso tare, na san wane ne Kwankwaso. Waye zai gaya mun Kwankwaso kuma?
Sanin siyasa ai misali.
Yau siyasa, sanda muka fito muke siyasa kuma gaba muke da shi. Shi ai ma'aikaci ne.
Kamar ko riga shi shiga siyasa.
Kwarai ma kuwa, ai mu ne komai, mu muka jawo shi ma ya zo ya tsaya takarar majalisar tarayya. Wayannan yan bugen, yan coge, yan neman cin abu a ci abinci ido da kwantsa. Wannan ka ɗauko tarihin su ka zo ka faɗi ma su waye su, ba wanda zai iya yin magana. A ce Kwankwaso yana gwamna ya ɓata da wayannan mutane wanda aka ɗauko shi, bai da silai, bai da kuɗi wanda zai zo ya ɗauko wani abu. Kuma shekara 24 wannan abu ya faru. A cikin shekara 24 na faɗa, na ce na yi ƙalubale, na gaya wa mutane, na ce Kwankwaso bai da miliyan 10 tasa. Amma da yake Allah ya sa a zaɓen ya yi ɗan majalisa, ya yi deputy speaker, daga baya zo Allah ya bashi gwamna, duk tare muka yi, muna tare da shi. Ya yi minista, ya duk abin da aka yi, Allah ya bashi abin da ya samu a gwamnatin. Yau gashi irin kantama kantama gidaje da motoci ba a san inda suke ba. Kadara bai san iya adadin kadarar da Kwankwaso yake da ita ba. To Alhaji, wa za ka zo ka kirawo ka burge ko ka ce kai ka san Kwankwaso, kuma saboda raini da raina hankalin mutane a ce a'a, ni Kwankwaso shine mai amana, a'a, Kwankwaso shine mai mutane, wanda mutane yake da su?
An gwada an gani.
Yau to ina yan Kwankwasiyya gaya mun. Yanzu duk ɗan Kwankwasiyar da yake gindinsa zaginsa yake in ya koma gefe. Ni kuma inda nake da bambanci kenan, idan bana tare da kai bana tare da kai, ko a jam'iyyata bana rigima cikin gida, kuna abin nake cewa a haɗa kai. Amma kai Kwankwaso kana cewa su Musa Gwada bai su ma daidai ba, Aminu Wali bai ma daidai ba, Sanata Musu Musa bai ma daidai ba, Rimu bai ma daidai ba, dukkaninsu Allah ji kansu, wanda yake da rai yana nan yana ji na. Sa Aminu Dabo ga su nan burjik, kowa su Nasiru Aliyu Kokin nan duk sun fita sun bar Kwankwaso saboda an ɓata. Amma kai ka zo kawai don ka saka gwamna, gwamnan nan aiki ne kawai haɗa shi da Abba a reka, ba su da wata dangantaka, ma'aikacin reka ne, yana sama da shi, yana masa biyayya. Ni na san waye Abban. Lokacin da Kwankwaso aka ci 1998 99, kafin a rantsar da Kwankwaso, ni nake zuwa ya ce zai zo ya gaisuwa, ban san tsakaninsu ba. Ya ce ai mun yi aiki da shi ne a gidan ruwa. Na ce to ya shiga su gaisa su tau, mu muke shigar da kowa. Aka turo mana wani a dawo, ina jin ko yayi famsan ne protocol, da shi muke riƙa shigar da mutane lokacin Kwantagora, Kanar Kwantagora shine gwamnan jihar Kano. Duk wayannan yan jagaliyar da suke magana kare Kwankwaso ina suke? Muka zo mu muka je aka yi tsari, Malam Ibrahim Shekarau yana permanent sakatare, ina cabinet office. Muka tafi, Wada Waziri ya mutu, Allah ya ji kansa, muna cikin kwamitin rantsuwa, aka je aka rantsar da kwan. Duk wayannan suna ina? Tun daga kan gwamna, mataimakin gwamna, wanda suke gindinsa suna ina? So idan dadewa ce ya mun fi kowa sanin Kwankwaso, amma saboda takaici Kwankwaso ya zo ya ɗauki kwamishinoni, wannan ma zai iya naɗawa, kamfaninsa ne, ya yi daidai. Amma a ce yau Kwankwason ka gan shi a garin nan, gram ya sauka, ya kirawo eji, ya ce kai eji, wannan boce ta wace ce? Samun ita wannan fa ban san me daga aje ta. Ha ba Alaji.
A ina ka samu wannan labarin?
To ka je kai ni kara in ƙarya ne.
Kai ka ƙara.
Eh, ƙwarai kuwa.
A gaban ka kenan.
Sai kai ya faɗa, Kwankwaso ya faɗa a gidan rediyo Ganduje ɓarawo ne. Yaransa sun faɗa sun ce ɓarayi ne mu. Kwankwaso ni ma na faɗa ɓarawo ne, domin duk abin da ka ɗiba na gwamnati sata ce. Sun saci kuɗi biliyan 1 da miliyan 500 na ɗalibai.
Ka dinga sa
Kuma an zo an ce an kama, ka kama Binciken banza, kada Allah ka daina wannan zancen bincike.
Bincike ake wa.
Ka sa zargi dai misali.
An ƙi ai zargin ma wannan karan. Ina a je a kama ma'aikatan gwamnati a cewa an kama su, ga wanda aka ba dala aka ba shi kuɗin, kuma ya je yana rarraba ƴan kaɗan a cikin jirgin sama, an ɗauki hoto. Ku riƙa raina mutane.
Ai yanzu bincike ne ake.
To binciken me?
Ku ga menene sakamakon.
Shi ma na maganin bincike ake?
Yi mana. Ya ICPC.
Alhaji, an kama, kuma nan aka kama kayan sata na shinkafa na Sagagi. Muka yi fira da ku, na ce wallahi wallahi Abba bai sai kore shi ba. Kuma ga ƙasar ɗinsa kun saka a duniya, yanar gizo kowa ya gani. Ya ɗauki fanke ya ce kowa ba amana da kaba ba yaro da fa wannan manyan yake. Kai ka zo ka riƙa kuka a cutar da kai, ka kasa komai. Wai jagora ne kai mabiya, to ku mutu tare. Mutanen Kano kuma su ga cikin garari, kai kuma ka je lahira ka tambayi me ya faru.
Amma shi ma Kwankwason ya ce duk irin kuma masu ƙoƙarin haɗa wannan Ya ce sai kun ji kunya.
Haɗa rigima, me haɗa da rigima? Da Allah, da Allah, duk abin da aka yi na sani, ba na wata haɗa rigima. Ai ni wata shekara 3 ne na faɗa.
Lokacin da ya zo aka ɗauko mutanensa ike mu'amala da su, suke mana ba daidai ba, suke fitowa suna zanga-zanga. Wanne irin abu ne ba a yi ba? Sanda muke rigimar shari'a, akwai wanda yake magana? Ba mu muke fitowa muke magana da kuma yan jarida, ko ba lauyoyi ba? Aka riƙa zanga-zanga. Ina jin waye wannan a ku yan jarida muku riƙa kakkaci banza banza bata samu muna kotu ko sanda su baffa, ai duk da mu aka yi har ƙarshe muka yi nasara. To shi ma a ƙarshe alhakinmu sai da suka zo suka make shi.
Shiwa?
Shi sakataren gwamnatin.
Suwa suka make shi?
Kwankwason ne ya haɗa.
Musa Ilyasu.
Allah shi ne.
Baka shiga hurumin da ba A to kamar ya suka
Kash. To waye yi? Yanzu baka ji ba an zo, ai kaga zuwa suke yanzu suna zagin sa, suna cewa kwana ko kwana dan kwanan nan yazo. To idan magana dadewa ce, mu shekar tunda muka taso muke tare da Kwankwaso, wa zai gaya mana Kwankwaso? Kai da ka zo ka tsince shi a titi kana toye toye.
Honorable, ai kwana kwanan nan muka ji kana cewa ku kuka dasa bama-bamai a cikin wannan gwamnati.
Ba abin da dan jarida ne bai gane ba, bam din me? Ni na fito na faɗi gaskiya, ba abin da na naɗa. Ni dai abin da na faɗa na ce zagin da ake wa mai girma gwamna Ganduje da irin mun yi sata, in dai wannan ce sata, to Kwankwaso shine number one, domin shine gwamna na farko, Ganduje ne mataimaki. Idan ya ce da Ganduje ɓarawo, to shi ma shi ne. In ya ce mun ɗebi fili, ya ɗiba. In an ce an ɗebi kuɗin 'yan makaranta, ya ɗiba. In an ce ya ɗebi hatsi, shi ma ya ɗiba. Kuma dai an kama. Saboda haka ya kamata mutane su daina ɓatawa kansu lokaci. Kuma Kwankwaso yana da wayo. Yanzu wannan ɗan rigimar da ta taso, matsoraci ne. Ina ƙwarai kuwa, wallahi matsoraci ne. Ai ni na gaya maka, ai ba tare muke da shi ba, Alhaji.
Ma aka ce gwarzo tun
Shi wanda zancen gwazo, shi Baffa Tedfon lokacin da yake tura masa jaka a Ingila, sanda yake karɓa kuɗinsa, da ba tare yake da mu, amma da ya je ya same shi yake ɗaukan kuɗi, yana ɗaukansa Ingila, ana tsari, ana yin abubuwa. To malamin makaranta ne, yana da record. Shi kuma tun da aka san shi an san mai rigima ne. Na san sai ta haɗa su, sai sun yi buge-buge. To mun fara gani an zo wajen wanda yake ganin cewar bai isa ba, to zai isa.
Amma ƙasa na ƙasa ne suke har yanzu, manyan ba a ji musu ba.
To ai da Allah ya sa ba dan akwai magana a ƙasa ba, duk wanda ya fito ya zagi Kwankwaso, ai Abba korarsa zai. Amma lokacin da aka ce ya fito a gidan rediyo, Abba ya faɗa ya ce duk wanda ya kama da jami'in gwamnatin sa ne ya sata zai kora. Ba na ce da kuka tambaya mu ce ai Sagagi ba zai koru ba, ya koru.
Amma yanzu ɗinkin barakar da yake ya zauna da 'yan majalisun tarayya ma fa gwamnan gaba ɗaya, ba ga hotunan su Musa, wannan bai sa gaban ku ya
Ai wannan ka san wasan kwaikwayo.
Kamar ya wasan kwaikwayo.
Ai ba Alaji, ai ba shine gwamna ba.
Bai so ku ba wannan hoton.
Ba shine gwamna ba. Ai yau ka ga Kwankwasa ya zauna da mutane irin waɗannan 'yan majalisar tarayya, an fito da matsaya guda ɗaya, to shine zan yarda. Ina gwamna, ina shine gwamna? Komai fa aka yi sai an ce oga, saboda farainin hankali. Kwamishina ne fa zai zo ya kawo fayil gurin gwamna, inda duk abin da suke muwa muna ji. Yawa, oga ne ya ce ai wannan. Wannan wani kana neman approval dai ka je gurin oga. Kotun Allah ya isa, Miller Road.
Kuma ka da nan kotu ce ta Allah ya Amma Musa Ilyasu, kalli ayyukan da gwamnati take, wannan ba zai sa wata ajiye hamayya ta ku ba ku kalli ci gaban jihar Kano?
Su suke faɗa. Abin da nake faɗa ni, daɗin da nake ji, Allah ne ya shiga cikin lamarinmu. Yasa kullum nake faɗa, duk wanda ya zalunci wani, Allah yana nan ina jira, kai ma za ka zo wajen. Shi yasa kullum ni abin da na taso a jam'iyya, abin da nake iya bakin ƙoƙari, ya za a taimaki mutane. Kwankwasa ya yi adawa, ya haɗu da su Kawu, ya haɗu da mutanenmu, rigima cikin gida, an kori mutanenmu da yawa sun fita, ko kaƙi ko kaso, ba mu da yadda zami. Sun je sun ƙara masa ƙuri'a, ya ci zaɓe. Kwankwasa ya san da wannan, amma ya fito su ya fara ɓatawa da su, yana cewa ba su isa ba, yana kuri, yana barazana. To amma Allah mun gode maka, duk waɗannan mutane daga kan Kawu Sumaila zuwa su Kabiru Alhassan zuwa su waye har su Joban, duk na ga bidiyo ɗinsu ina yawo, wanda su ma yanzu an musu ba daidai ba. To kaga idan Allah ya taimake mu, in aka zo aka haɗe suka dawo jam'iyyar tamu, shi ma Kwankwasa ina nan sai ya zama ritaya. Kuma Kwankwaso har igama farin jininsa a duniya ba zai kai Rimu ba. Ya kamata mutane su riƙa ɗauko wannan tarihi. Allah ya ji kansa. Duk taron duniya da za a yi a Kano ko a Najeriya, idan Rimi ya zo guri ya hargitse. Amma in babu tsufa da mutuwa, a ƙarshe kafin in rasu An daina wannan magana, lokaci da yake yi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, abin mamaki guda ɗaya cikin labaran da kake bayarwa a cikin al'amuran siyasa.
Labari?
Kalubalen da kake yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ni mai labari ne?
Abin da nake cewa
Ka gyara bayanin da nake gaya wa al'umma na gaskiya.
bayanin da kake ba wa al'umma na To bayanin da kake ba al'umma akan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ni ba labari nake bayarwa ba. Halin Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya nake faɗa.
To sai ya zama har zuwa yau Kwankwaso da kansa bai taɓa tanka maka ya kama sunanka.
To
Hakan ba alama ce ta ya barka kai kaɗai kake kiran
To wannan kuma wani abu ne daban, amma yaransa suna yi ai. Ina turo su. Dama zai tanka ne?
Shi yake turo su.
Ƙwarai kuwa. Sai ai sun sani. Ya tanka min ya ce me?
Me yasa ba zai tanka ma?
A yi ba a tanka masa. Ka taɓa jin wa shugaban ƙasa ya tanka masa?
To a misali, honorable, akwai
Ka taɓa jin Atiku ya tanka a Kwankwaso? Ina ruwansa da shi?
Akwai raɗe-raɗin cewa shugaban ƙasa Tinubu a wannan gaba akwai yiwuwar ya dawo da Madugu ya bashi minista kamar yadda aka ga an ba Wike tun da
Ai wannan labari tsohon labari ne.
Kamar ya an ce ku ne daga APC.
Oh, sam.
Ta Togo ka.
Ba ruwanmu da wannan. Ai duk abin da suka sai ce mu ne muke shirya. Muke shirya. Dama na gaya muku Kwankwaso agent ne. Akwai tsari na siyasa wanda zan tsaya a jam'iyyata amma kuma in riƙa wata jam'iyya aiki.
Wani ke aiki kenan.
A ƙwarai kuwa, shi ya sani ai.
A siyasar jihar Kano muke. A kwana-kwanan nan akwai wata takaddama da ta bullo a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya din, ana magana cewar Abba tsaya da kafarka. Ka gamsu da wannan kalubalen da ake yi masa?
To zai iya tsaya da kafan ne? Ita ce yayi magana.
Kamar ya?
A'a, to ai abin da yasa nake faɗa. Ji ne ni ma a rediyo zai tsaya da kafar tasa. Ka san ita tsaya da kafa ai tana da wani abu. Sai ka ga uwar bari ka ga zaka mutu sannan zaka koma ka tsaya da kafar taka. Lokaci bai zo ba, muna jira su yi a junansu, amma dai su sani. Daga kan sakataren gwamnatin zuwa shi kansa jagoran gwamnan da yake kan kujera wanda yake sa hannu Abba. To sun riga sun shiga cikin 18 ɗin Kwankwaso, amma za a riƙa bibiyar su saboda suna so.
Me 18?
Eh?
Me 18?
Lissafin wani irin lissafi ne 18?
Wani samun ƙwallo.
Wannan lissafi ne in mutane sun ji za su fahimta. Idan tsarin da suka yi shine shi ma duk abin da ya faɗa, an tafi ka cire wani, cire sakataren gwamnatin nan, cire su Sagagi, igyara kaza kaza kaza. Bayan sun gama sai ya ce ba ku da hankali, ya yi mu muka san me suka yi mana, idan muka yi kuma akwai matsala. Kuɗin da kuka zo aka naɗa ku kasan me muka yi da su, ku daɗa haƙuri. Kuma kujerar gwamna na yi ta. Sai kawo musu ma misali, ya ce ku kalli Rivers, dubi ƙarfi da kuɗi irin na Rivers, amma ya ake da shi? To ni kuma yanzu ina fitowa dama ko haushi na yake ji, lokaci guda za a buge ni a daina magana ta. Yace mu lallaba, sai dai mu riƙa yarfa magana, mu ce kowa ma dai zai iya zama maki. Idan gaba ta zo dab, sai ya ce ba zai tsaye da shi takara ba, sai ya ɗauko wani, kamar inda aka yi a Lagos, Tinubu ya cire Ambode ya ɗauko wani gwamna.
Wannan biyayyar da yake, ana ganin za a je gabar da hakan za ta
Wata ran zai fito abu dubu nawa na faɗa. Ka san za a yi faɗa da Baffa TETFund ɗin da ban faɗa ba a baya. Ni abina tuntuna na daɗe ina yi, shi yasa ko yanzu na yi ba wanda zai ce faɗa na haɗa, domin dama na daɗe ina faɗa sai sun ɓata.
Amma biyayyar nan ya rufe yana da shi gwamnan Kano. In baka manta ba, ya taɓa cin zaɓen cikin gida fa a matsayin sanata. Ya sake shi kuma ya miƙa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, aka zo kuma aka zauna lafiya. Wannan baka kallon amana ta kai amana, Musa Ilyasu?
To ita amana ya baki take, a zuci kuma wannan Allah ne kaɗai ya sani. Sai ka ga mai amana kana cewa amana ne, amma an ka bincika zuciyarsa inda ana gane wanda zai shiga, amma dai ba shi na faɗi wannan ba, sai ka gane. Saboda haka wannan wani abu ne daban. Ai ban ce ka yi biyayya ba, na ce kada Abba yi wa Kwankwaso biyayya, amma ran da zai shiga ramin da zai kule shi da aka ɗauko shi aka sa shi gwamna kuma aka hana shi dama, da bashi aka yi ma aka ce yau zai kirawo Accountant General ya ce da shi ya aka yi, ai da daɗi. Amma a ce AG Kwankwaso bai iya abu abin nan, Abba ba zai ba shi da ta tashi da shi.
Ko zaɓen ƙananan hukumomi.
Zaɓen
Shi yanzu ana dab da gabatar da shi 26 ga wannan wata. Shin kun shirya ma shiga zaɓen Musa Ilyasu?
Jam'iyya ta yi bayani, Abdullahi bai yi bayani, PRO ya bayani.
Ba kai ma likitan siyasa ne.
Ayo ne.
Wai ma hankalka tunda an ci har yanzu ma ba a ji labarin kuma hukumar zaɓen.
To ita hukumar zaɓe abin da yake faruwa, tun da harka ce ana kotu kuma an shiga an ba da 'yan takarkaru, sai mun ga me kotun ta yanke hukunci tukuna kafin 26 zan zo kuma in yi cikakken fashin baki.
Wai ana ta sayan fam har yanzu an ga daga APC 'yan takara ba su saya.
Fom dama ai A tun farko na ce ni dai Musa Ilyasu Kwankwaso da aka saka mu kwamati, na ce duk ɗan jam'iyyar APC ba zai ba da naira ɗaya ga hukumar zaɓe ba, saboda na samu labari shi jagoran ya faɗa ya ce a karɓe kuɗaɗe daga gurinmu a ba mutane.
Lokaci ya ƙure.
Hakan ya nuna ba za ku shiga zaɓen.
A'a, za mu shiga zaɓe.
Ai ba sai ka biya ba za ka shiga.
Kamar ba sai ka biya ba.
A babu wani doka ta ce ka biya.
Ba za ku cika sharuɗan.
Lauyoyi sun yi, shi yasa muka kai ƙara, tunda ba dai lalle ne ka ɗauko kuɗi ka bayar ba. Mun shiga, muna da 'yan takara, muna da kansuloli, muna da camomi, kuma za mu kai, amma kai replacement. Saboda haka
'yan ɗin 'yan takarar da kuka tsayar a ƙananan Sun karɓa hukumar zaɓe?
duk gaba ɗaya duk an kai. Ba dole ta karɓa ba.
Amma kun biya kuɗaɗen da za a biya hukumar zaɓe?
Biyan kuɗi babu, tunda ba dokar ta ce ka biya.
Wai cika sharuɗan tsayawa takara.
Ita ba, ai wannan babu, alƙalai sun tabbatar babu wani sharaɗi na sai ka biya miliyan 10 ko 9.
Amma hukumar zaɓen da bakin da ta fito ta ce babu ma APC a
To waye hukumar Waye hukumar zaɓe? Waye hukumar zaɓen? Waye hukumar zaɓen? Ƙaryas?
Ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuka yi amfani da ita lokacin da kuna kan zaɓe.
A to ai shine ai kai To ai shi ai in ka tafi duk ba haka ake ba, rubuta naɗa. Amma
Yadda kuka yi yanzu su ma an san yi ba laifi kenan.
Ba a'a, ai ba zo kan ba tukuna, sai mun ji abin da kotu ta yi zan zo in fasara.
Yana ɗallin ta kan yi ɗari.
A wannan kuma lokaci zai zo.
Amma wani raba
Ai dillin ɗin kala kala take, tana zuwa da wani abu a baya.
Akwai zarge-zargen cewa daga ɓangaren wasu daga gwamnatin suna zargin cewa APC kuna so ku yi amfani da kotuna ne wajen sarƙafe hukumar shirya zaɓe ta jihar Kano KANSIEC daga gudanar da wannan zaɓe, saboda har lokaci ya ƙure, idan an zo an yi zaɓen daga ƙarshe ku ce a irin ta Zamfara ko kuma a ruguje. Me wannan me
To yanzu ka zargi APC da kotu, ai sai in yi ma dariya. Gidan talabijin na ɗan uwa rana ya yi fira wani abu na bakonmu na mako da waye daidai kwamishinan shari'a. Ta yake muna da shari'a an kai mu ƙara ta fi 1000 da wanda muka kai da wanda aka yi. Gashi nan yayi yawo, ƙara fa 1000 wanda suka kai da wanda aka kai su. To akwai gwamnatin da tafi kowace ƙara irin wannan gwamnatin ta Kwankwaso? Ai ba taɓa samu ba. Shi yasa har ta ƙare a kotu za ta ƙare, kuma ba za ta iya komai ba. Amma idan Allah ya sa gwamnan ya tuna fa, in ya kwanta i ɗan bacci ɗauke shi ya rantse da Alkur'ani, to zai wurgar da wannan jagoran.
Ya tsaya da kafarsa.
Ya tsaya da kafar tasa.
Wannan hasashe ne ko?
Ni ita ka san matsalar ita siyasa, ai baka gane ta sai ta rage kwana 7. Kullum bayanin da nake yi, ba ni da abokin da zan yi adawa da shi. In ka tambayin sai in ce a'a, jira tukuna mu gani. Yanzu ƙoƙari ake ana haɗa kai, baka san da wanda za ka yi ba. Kullum abin da nake faɗa, ko a jam'iyyar mu a haɗa kai. Kai kana ganin cewa wa'ancan suna rigima, ko kuma nan kuna rigima a junanku, to haka za a yi ta tafiya ana cutar da na ƙasa. A haɗa kai, baka san wanda za ka yi ba. Wani ɗan takara ne nasa, daga inda iga bai taimaka daidai ba ya fita, magoyin bayan sai ya bi shi. Wani kuma ina da wani abu, daga inda ya fita shi ma. So sai ka tace tukuna, ka san waye naka, sannan sai ka fito sai ka yi bayanin da za ka yi. Wata 3 zuwa wata 5 in an ba mu za mu fito mai fashin baki, ka san ma waye dan APC. A'a, Kwankwaso da yake yi ta bayan gida zai shigo cikin gida, za mu gani. A'a, ba zai shigo ba, za mu gani. Sauran wayanda ake gani za namu ne, za mu gani. Wayanda ba namu ba ne, za mu gani. Daga nan sai ka fito kuma ga dawa ma za ka yi rigima. Ya zani yanzu ai kaga ba na rigima da kowa. Wannan ma abin da nake faɗa dariya nake yi. Abin da na faɗa shekara 3 ta fashe. Abin da muke sauraro za mu tuna tunanin cewa za ta fashe, yanzu ta fara fashewa.
Amma kuma hakan yana muku daɗi?
Ba daɗi yake mana ba. Ai abin da muke yi shine, ai akwai abu ba daidai ba, kamar inda shi wannan, ya sunansa, Baffa yake ko Baffa ne, me sunan ne sakataren gwamnati, ya sunansa?
Ba kai.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Yawa, Baffa Bichi. Duk abin da yi alaji da irin hidimar da yi, ka je ka makalar da shi a gurin rubutu ba samun komai, bayan ya san kai me kake yi.
Gwamnati hidima da ma ake wa talaka.
Hidima Shi ne shi hidima yake yi, yake ɗaukan kuɗin mu yake kai ƙananan hukumi 44 ko kuma jihohi 36, ina harkar ana buɗe ofis.
Da ya bada ƙuri'a. Lokacin yana da kunciya.
Duk mun sani, duk abin da ake fitarwa wanda su Kwankwasa suke ɗiba mun sani. Baka da wani abin da za ka yi. Ni daɗi na shine kai ka ce da wani ɓarawo, kai kuma turu uban ɓarayi. To yayi magana ta ƙare.
Abinda shi jagora ya zarge ku da yi shine a baya ku ne wa gwamnati zagon ƙasa, kun hana ta yi mai da hankali wajen hidimta wa al'umma.
Na'am. Ne Ba zagon ƙasa muke ba, daidai da zaka tambaya mai kes 1000.
A yo, ai kafin a zo gaba kai.
Ka je ka fira da shi.
Ya ce ku kuke ɗauke mata hankali, gashi suna nuna cewa ba za ta iya komai ba aka gama.
Su ma A'a. To ai abu Mu muka ɗauke hankali siwa sakataren gwamnatin da su sa gagin da sauran mutane, mu muka yi.
A ba kuka kunna wutar?
A'a, mu muka kun. Yanzu Musa ne ya je ya ce da Abba binciki biliyan 1 da miliyan 500 na ƙofar mata da aka ɗebe. To kuma in ka je ka yi bincike, A ƙarshe na yarda kirawo ma'aikaci, rubuta ya aka yi an fitar kuɗin ai daga ƙananan hukumi aka riƙa ɗauko su ana kawowa tun lokacin mu, kuma aka yi ta karkatarwa. A bayanai na ya sha faɗa da ka kama ma'aikacin gwamnati ba kai ma daidai ba. Ni ina kira ga gwamna, ka saki wayannan mutane, wannan harka wayanda suke da ciki Akan da shi gwamna ai kai na faɗa na ai Abba gwamna ne, amma mai rubutu jami'an biro, amma ba zai iya aiwatar da komai ba.
Wannan gwamna?
Yanzu ya za
Kuma ka san ba zai iya aiwatarwa ba kake kira gare shi.
Abin da isa nake cewa idan ya binciken, saboda binciken zai sake cinsa.
To.
Yawwa, da ka kama wannan ma'aikata guda biyu za su Ta kawo tsibga, a ya san inda aka ba da kuɗin.
Zakara garin tone tone.
Amma wani rabu ana ta ƙoƙarin ku soki lamirin gwamnati, a gefe guda kuma jagoran ku yana tsaka.
Wai jagoran mu?
Al'ummar arewa maso tsakiyar wannan ƙasa sun ba wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wa'adin mako guda kan ko dai ya sauka ya ba su damar su ci gaba ko kuma su maka shi a gaban ku.
Wannan Wannan ai na biyu ne. Yan wannan ɓangare sun kai kotu kuma an yi nasara, an kori ƙarar, yayi nasara a kai. To idan wani ma ya kai laifi ne, na ce ga masu kotu, ga masu kes dubu daidai.
Ko Musa Ilyasu?
Ai kes wannan a siyasa dole sa aka yi.
Me ya fi ci ma tuwo a ƙwarya wannan duk maganganun da kake yi, me kake ganin yana in ka tuno shi wata a siyasance kake jiran ka yana ɓaci?
To ni abin da raina yake ɓaci shine kullum tarihin nan da na fara bayarwa, wanda ya kamata mutane sai su riƙa dubo baya, me ya faru ne baya ko me aka yi a bayan da ya faru a baya. Ga wane ya zo ina yin abu kuka ce kawai a cire wane, wane ya zo ina abin arziki kawai saboda ƙiyayya aka ce a cire shi. To irin wannan abun wanda kake tsammani idan ya zo za ka samu sauƙi, sai izo kuma abin ifi lalacewa. To wannan shi ke ɓata min rai, nake tunanin a mutane ya kamata su nutsu, su riƙa tuna baya kafin su yanke hukunci akan abu. Wannan abu yana ɓata min rai.
Kana sa rai jam'iyyarka ta APC za ta sake yin tasiri a zaɓe mai zuwa?
Sai wace tambaya ya ce me yake ɓata min rai, me yake
Ya fi ci ma tuwo
ci ma tuwo a ƙwarya ba.
wannan ai ta'i me yake ɓata min rai, me kuma yake faranta min ko?
To shine nace yanzu ƙarshe kana sa rai jam'iyyarka za ta iya yin tasiri a zaɓe mai zuwa?
Shine ai Bari ka ji abin da yake faranta min rai. Wallahi abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Ni na kaga na yi mulki sau uku da gwamnoni guda uku, wayansu kuma yi ɗaya kawai suka yi suka sauka. Kullum idan kana kan kujera to akwai mutum 100, 80 su dama wannan kujera suke bi, kana da sha da'unka guda 20. To ni daɗin da nake ji da Allah ya taimaka mulki uku da na yi, na gane komai. Wani ka san da ka ya sauka daga mulkin ya gaba zuwa gurin sai riƙa ce a an koma gurin mai mulki, sai riƙa ta damun kansa, yanzu wani ni zai yi haka dan saboda bani da mulki, ra ya tafi gurin wani yanzu. To wannan shi ke faranta min rai, sanin halin ɗan adam.
Yanzu an ƙara
Kuma idan buƙata ta zo, sanda duk buƙata ta zo, to yanzu nan cikin minti 12 ko 3 sai a yi ma waya sau 3,000, amma da ta ƙare sai ka shiga kwandon shara. Kuma wannan ilimi da na yi, sanin al'umma da inda mulki yake tafiya, shi yasa nake farin ciki da yake na san mutane. Ko da wani abu ya saman wani an ce yayi kaza, ai wani yanzu ya zage ka, baya tare da kai, ya gudu wane, wala sai in ji daɗi, saboda dama na san wa'annan kashin mutanen akwai su. To wannan shi ke bani jin daɗi. Ina kira ga 'yan uwana masu mulki su riƙa tunanin za su sauka su dawo irin su Musa Ilyasu Kwankwaso. Kada kawai kana ta jin daɗi kana ganin yiwu kai ne yau kwamishina. To Musa ba yi kwamishina, Musa ba yi jam shekara 30 ko zuwa 30, duk wayannan mukaman mun riƙe, mun zama tsohon kaza, kai ma za ka zama tsohon kaza. To kaga idan ka san wannan, ka san ɗan adam, ka san in ya gaya ma magana gaske ce, ka san in yana da buƙata zai zo yi maka, idan buƙata ta kare zai gudu. To wannan sai ka tsaya sai ka wa kanka hisabi, sai ka ji daɗi. A ƙarshe muna godiya dukkanin al'ummar Najeriya, musamman wannan hali da ake ciki na Bola Ahmed Tinubu. A ci gaba da yin haƙuri mu ga me Allah zai mana zuwa wata 4, 5, da kuma su waɗannan gwamnoni da muka kira da su, mu ga abin da zai faru. Ita kuma gwamnatin jihar Kano, tunda mun riga Allah ya taimaki al'umma, yanzu ba faɗa ne tsakanin Musa Ilyasu Kwankwaso da ita NNPP ba, tsakanin NNPP ne da NNPP, da wayanda suke ganin wanda shine gwamna da kuma wanda ake ganin ba shine gwamna ba. To kaga za mu daɗa jira mu gani, idan mun ga wutar ta yi wuta To sai mu daɗa shigowa kuma sai a hargitsa ta. Gaskiya ta zo ta gaskiya a Kano.
A hargitsa ta.
Kwarai kuwa.
Maimakon a yayyafa mata ruwa.
A'a, haba, ai fetur ma da shana za zuwa da cinna mata. Mu ce kakka yadda kai Baffa Bichi, kafin su je su yi ma sharri, su ɗauko takardarka su ce ka yi kaza ba daidai ba, to maza fito da nasu. Na san kana da bom kala kala, fara fito da guda. Ka san tun da aka ce da kai ba wani ya sunan wani ɗan Bello ba ya fara ba, mu fara kawowa ƙasar ba, tun da ya fito da na ɗan lele, ɗan uban gidan nasu, ɗan Kwankwasiya da yake bayi da ta ido. Ka san ne sun yi posting da ƙwallon. In ka ga kana duba WhatsApp da Facebook, sai ga ana Ganduje da Gwaggo sun ɗebi kaza, an yi aka ana account ɗin Kwankwaso six sun yi shiru. TETFund, fito da bom ɗin da ininka na ɗan Bello.
Akwai shi?
Sun fi 1000 a gurinsa. A ci gaba da matsa masa.
Kuma za ku nemi ya san muku kenan.
Me?
Za ku nemi ya san muku ba baban kenan.
Mu ma baya ya sa mana, idan ya sa musu laifi ne?
Kun yarda naku da ya samu gaskiya ne?
Na ce da kai ya sa mana a baya shi ya Har fata kwai ɗauki wani suka je aka sa mana.
Amma kun yarda da shi?
In ya saka bom ɗinsa baya mutuwa da ruwa, yadda aka shekara 4.5 bai mutu ba.
Wani iri ya sa muku ne?
Wannan zan yi bayani lokacin yayi. Amma wayanda suke zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya saka bom an daina magana Kwankwasa har abada.
Kuma sauraro, tattauna ta musamman kenan kuka saurara da muka shafe kimanin sa'a guda ga mai kafafen yaɗa labarai na Express Radio da Idris Muhammad Abdul da kuma Rahama Radio, Abbas Saliu Sauran Ɗinki da kuma Aminci Radio, Shazali Shazali Farawa, Bijin FM da muke tare da Alkasim Muhammad Nasir Kwarkiyar, sai kuma Aliyu Safiyan Alhassan daga Hikima Radio, sai kuma shafi na Freedom Radio da muke tare da Bashir Sharfaɗi, da kuma Daily Pen da muke tare da Kabiru Inuwa Yan Hagu, sai kuma Voice of Africa da Sayyidi Haruna Kutamu muke tare da shi, Dan Uwa na TV da muke tare da Ibrahim Isa Dan Uwa Rano, sai kuma DW Hausa da muke tare da Salim Muhammad Fage. Da haka madadin dukkan waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo gare ku, musamman hadimi ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Honorable Musa Sale Dan Zaria, Idris Muhammad Abdu nake cewa mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu.